Mutum. Saboda haƙoƙin su yana babu wanda ke da haƙoƙi akan mutum kamar wa'anda suka sababin zuwan sa duniya. Uwa tana da nata wahalhalun, uba yana da nashi wahalhalun. Amma wani irin mu'amala muke yi da su? Muna yin mu'amala da ya kamata? Wata rana wani mutum, na faɗa a wancan shari'a, wani ya ji wa'azuzzuka da irin hadisai, ya karanta maganganun manzo Allah lokacin manzo Allah. To mahaifiyarsa ta tsufa, ita kaɗai ne, ta tsufa, ba ta komai, ba ta iya komai da kanta. To zo ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullah, mahaifiyata ba ta iya komai, ne nake mata, ni nake mata wanka, ni nake mata fita bayan gida, ni nake mata tsarki, komai da komai, komai ne nake mata, ba abin da take iya. Ya Rasulullah, suka yi ta ce a sai ya samu wani abu ya goya shi, ya sa a cikin shi, sai yana wani jaka, sai ya ɗauko uwar sai ya sa ta, saboda kada ya dinga barinta a gida ya fita harkokin, sai ya fita harkokin da zai yi da abubuwan da zai yi tare da ita, don buƙatar da take da shi da tare da ita. Ya kiyaye ta, ko zai aje ta wani lokacin yana kusa da ita, ba ta nesa da shi. Saboda haka wata rana manzon Allah ya zo wucewa, ya gan shi yana wannan hali, ya ce, ya manzon Allah, na sauke haƙƙin. Ya ce a. Ya ce ta yi maka irin waɗannan abubuwan ne a lokacin tana fatan ka girma. Ta yi maka wannan abin ne tana raya ka dan ka a lokacin da take son rayuwa. Kai kuma kana yi mata wannan ne a lokacin da kake fatan wata rana ka huta. Haka ne, ka gaji kai kanka. Amma ita babu zancen gajiya. Wani lokacin ko ka girma, Allah ya ji kan mahaifiyarmu da shekarun nan na tafi, amma nakan tafi ɗakinta. Ga ta ni ne ɗan fari, ko suna na bata kira, duk mai suna na bata kira shi. Har taɓa duniya, ni ban taɓa jin ta faɗi mai suna na ba. Har nakan tsokane ta wani lokacin ce, sai in kawo wani mai suna na, sai in ce wane da ya sunan shi. Takan ce ni ba kaka ka wace, ni ba ka je ba, ni ba abokin wasan ka wace, kaka yi wasa da ni. To ba ta faɗin suna. Ni na san alal aƙalla ta furta suna na a rayuwarta. Na rayu da ita sama da shekara 50. Da mahaifiyar mu, zan yanzu ta wuce shekara ta kai 5. Cikin watan azumi ne ita ma Allah ya yi wa ta. Kun je haka ne. Muna cikin harkar tafi, na cikin wa'azi. Na yanke na tafi saboda an ce ta rasu. Na kama hanya na je. Kuma na je kafin nan da 'yan kwanaki karɓa su. Na je sai in kwanta a ɗakin ta, duk sai mutane su ta kawo abincin can ina ta nake sanci. Sai ka ji wani irin shauƙi da Allah sau da wala Allah na so suna su suka haifar da wannan. Ka ji kana son kai ta ganin ta, kana son ka ji magana, na ba ni ba rayu da ita ba. Ko su rabu da mahaifina tun na ƙarami. Kuma ita ta yi aure a wani. Saboda haka nan ban zauna da ita ba, to amma a rayuwa, a ƙarshen rayuwa, babu abin da ya kai su daɗi. Mahaifinmu irin mun yi zama, amma zama wanda shi kamar namiji ne, zai fita ya tafi ayyukansa ya daɗe wani lokacin kwanaki ba baya. Babu wannan shakuwa irin na uwa ta wurin shi, ta wuri na ma, amma da yake namiji ne duk za a iya kame. Amma akwai wani lokaci zan zo in gaishe shi, in na gaishe shi muna, shi ma muna tafi. In na gaishe sai in gaida mishi. A lokacin na da ƙarfin halin da zan ce mishi ba to mene ne kuma na yi wani laifin ne ce ba kai ne ka girma ba. Kwana biyu baka zo. Ce la ilaha illallah. Shi ma yana so ya zo zo da wato suna son ka har a wannan halin. Kwana biyu baka zo ba, ran shi zai ɓaci. Kai ne baka zo ba. Ka zo ka zauna a wurin shi ku ta da wani. In ma ni nake saboda ban saba zo zauna ne. Daga ni sai shi muna fira ba sai tafi wurin mata, a wurin matarsa in zauna tare da ƙannena da sauransu sai ya fito. Sai ya mishi kuna. Sai ya zo zauna cikin. That's how it is. Kuma za ka ji ka tsirara idan aka ce ba su. Daga lokacin da suka wuce, da kasancewar su biyu ne a gurin kai, idan ɗaya tafi, to wani ɗaya yana nan sai ka ji yana baka kwaba. To ɗayan in ya tafi sai ka ji ka wani tsirara tsirara, haka ne ko Alhaji? Sai ka ji ka bayyana kawai kamar baka da wanda ke da uwa da uba ya gode musu. Wanda ke da uwa da uba a nan, ka ƙara ƙaimi wurin kusantar su, ka ƙara ƙaimi wurin Kyautata musu, ka ƙara ƙaimi wurin kallon fuskar su, ka ƙara ƙaimi wurin sumbatar hannunsu, ka ƙara ƙaimi wurin yi musu abin da suke so. Dan ranar da kuka rabu za ka gane cewa wata dama ce ta kuce. Allah ya mana muwafaqa da alfarman manzon Allah. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Insha Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah za mu tashi a jiha ta uku,